Muna kira wanda bai zo bai daure ya zo domin gani da ido, gani ya kurji. Ka zo ka gani, ka ga yadda ake, ka ga abin da muka tsara, ka zo ka ga irin abubuwan da zaka iya cin gajiyar su, ka ga irin gudunmuwar da zaka muke bayarwa ta tashar tsandaurin da muka ta Dala, kai kuma ga ta yaya za mu yi haɗin gwiwa da kai ko ke ko ku, kar wanda ya kasa a gwiwa, domin gaba ce da muke ciki kullum mutane suke shigowa da gurare daban-daban. Sunan da Honorable Ahmad Rabiu, babban darakta mai gudanarwa, wato managing director na tashar tsandauri ta Dala, wadda take zawa ciki ƙaramar hukumar Kumbotso a wannan jiha tamu ta Kano. Alhamdulillah, an samar da wannan tasha ne domin sauƙaƙawa masu shigo da kaya da fitar da su sauƙi, domin rage musu farashi na wahalhalun da suke yi. Maimakon wanda zai kawo kaya sai ya bi kayansa tashar jirgin ruwa ta Lagos ko ta Fatakwal, ya je ya ɗauko daga can. Wannan tasha ta sa za a kawo masa kayansa har gida. Wanda kuma zai fitar da kaya daga Kano zuwa wata ƙasa baya buƙatar shi ma ya tafi da kaya zuwa Lagos ko Fatakwal, sannan ya sa a kwantena, sannan kayan su tafi daga can. Daga nan Kano ɗin nan, a tashar tsandauri ta Dala ɗin nan, a nan zai yi komai, a karɓi kayansa, jami'an fito su tabbatar da kayan sun yadda aka faɗa, takardun da aka rubuta sun yi daidai, wanda aka aika masu karɓar kaya da kuma masu sa ido, duk a nan za a yi. Za a kawo rangwame sakamakon wannan tasha ta cunkoso a tashoshin jirgin ruwa, wanda a yau tashoshin jirgin ruwan sukan zama akwai cunkoso mai yawa a cikinsu, domin kayanmu da muke nan a nesa da waɗanda suke can a kusa duk an haɗa su a gurin, kuma ana kai kawo a kansu. Wannan yakan kawo tsaiko kan lamura. Kamar yadda muka sani, a turanci ana cewa akwai gridlock, wato guri ya ɗinke ya zama da tafiyar shiga ba motsi ma gaba ɗaya, motoci sun yawa a guri, masu shiga masu fitowa masu yawa. To wannan al'amari zai sauƙaƙa, kowa zai amfana, wato mu da muke cikin ƙasa nan Kano za mu amfana, wanda suke can su ma za su samu sauƙi, domin za a riƙa fitar da kayan cikin sauƙi da zarar sun zo a ɗora su a jirgin ƙasa ko trailoli, wanda ba za a tsaya a kai kawo ba na binciken kaza da ta tantance al'amura kafin a bar kayan su bar gurin. Tasha mallakin gwamnatin tarayya ce. Tsari ne da ake kira a turance public private sector partnership, haɗin gwiwa tsakanin 'yan kasuwa da gwamnatin tarayya. Kuma tsarin da aka fito da shi shine saboda girma da nauyin jari da ake buƙata a saka, maimakon gwamnatin tarayya ta gina, ta kawo kayan aiki, ta ɗauki ma'aikata, sannan mu da aka ɗauka a matsayin ƙwararru mu gudanar, mu samu alkhairi, mu mayar da gwamnati abinta, mu fitar da kuɗin, mu samu riba, mu mayar da shi gurin gwamnati cikin 'yan ƙananan shekaru. Sai ya kasance gwamnatin tarayya ƙarshen shugabancin President Obasanjo ta ce a'a, suna sai da kayan gwamnati, saboda haka mu ma mu zo mu gina da kuɗin mu, sannan mu yi sa kayan aiki, mu ɗauki ma'aikata, sannan kuma an faɗaɗa lokacin da za mu riƙa juya shi, muna fitar da kuɗin da muka saka da samun riba kafin mu mayar da shi gurin gwamnatin tarayya, ya zama na kamar ita ta gina. Kuma buƙatar da aka yi tashin farko shine saboda nauyi da girman gurin da yadda tafiyar take, gwamnatin tarayya ta buƙaci kowace gwamnatin jiha da aka shirya za a yi mata, guda shida ne aka da za a yi gaba ɗaya a ƙasar nan, ɗaya a Kano. Aka ce kowace jiha, gwamnatin jihar za ta ba da fili, a turance free service land free of encumbrances, wato za ta ba da fili kyauta wanda yake da ruwa da wuta kuma da sauƙin zuwa, wato da titin da zai kai gurin da tsaro. Wannan gwamnatin jihar Kano, wanda ya kamata ta daɗe ta yi da daɗewa, ba ta yi shi ba, sai lokacin mai girma Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo, duba da yadda lamarin yake, ya fahimci muhimmancinsa, ya yi shi. Kuma me ya nashi a ciki? Yayin da aka tabbatar yanzu kamar da muka fara ɗin nan, duk abin da za mu kawo wanda aka shigo da shi ko wanda za a fitar da shi, mai girma gwamnatin Kano za ta samu amfani na haraji, haka ƙananan hukumomi za su samu amfani na kuɗin shiga, haka kuma za a samu faɗaɗa na yawan mutanen da suke da abin yi a wannan jiha ta mai alfarma. Idan ana fitar da kaya da tan 10, za a sa ran saboda sauƙin fitar da shi yanzu ya koma tan 10,000 ma. Akwai abubuwa da dama da ba ma iya fitar da su saboda rashin irin wannan tasha ta mata tsandauri. Yanzu cikin amincin Allah za a iya fitar da su. Kuma tun lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya zo ya ƙaddamar da mu, kusan ba masa katsinke. A yanzu haka da muka taho nan gidan, mun bar mutane suna jiran mu, kuma kafin mu je na san wasu za su karu, duk da akwai ma'aikata da dama suna ta ƙoƙarin sanar da mutanen da suke zuwa abubuwan da yake kawo su.
Mun tabbatar da cikin ƙaramin lokaci in Allah ya yarda Kano za ta fara cin gajiyar wannan lamari. Ita takardar mallaka ma ta filin, saboda a san na gwamnatin tarayya ne, takardar mallaka ma gwamnatin jihar Kano ta ba gwamnatin tarayya, ita kuma gwamnatin tarayya ta ba mu tata takardar mallaka filin kan ƙa'idar da aka bi muka yi gine-ginen da muka yi da sauran abin da aka yi kenan. Alhamdulillah, aiki daman kafin yanzu ai 5 ga watan Agusta mai girma ministan sufuri Injiniya Mu'azu Jaji Sambo ya zo ya tabbatar da mu a tashar ƙasa da ƙasa ta Tsandauri. Aka kuma 27 ga watan Satumba na 2022 shi ma miladiya ta bara, kamar da aka yi wancan, kuma aka tabbatar da ita a kundi da ake ƙasa take bugawa, wato gazette, wanda take sanar da duniya ga wata matsaya da ta ɗauka, ga kuma irin yadda take so ta tafi. Aikinmu sauƙin gaske gare shi, maimakon yadda ake yi kaya su taho tashar jirgin ruwa, mai kaya ya bi sawunsu ya je can ya biya kuɗin fito da sauransu. Yanzu kaya suna zuwa tashar jirgin ruwa ta Najeriya, ko Fatakwal ko Afafa ko Tinkan ko Wari ko Sapele ko ina ne, in suka zo nan za su yi tsayawa ta wucin gadi ne, za a ɗoro su a jirgin ƙasa ko a trailer a kawo su a tashar mu. A nan ne duka jami'an fito da duk waɗanda suke sa ido akan in an shigo da kaya daga wata ƙasa su tabbatar da ya kamata a shigo da kayan nan, ba su da hatsari, sannan darajar su ya kai, sannan abin da aka ce a kawo shi aka kawo daidai, aka kawo shi da kuɗin fito an biya daidai. Wannan shine abin da ake yi a gurin mu yanzu. Maimakon a yi shi a tashar jirgin ruwa, a nan tashar Tsandaurin mu a nan ake yi. Kuma muna gayyata ku duk lokacin da ya sauƙaƙa, in ana kai ka wani aiki ku zo ku ɗauka ku gani, da mutane su gani su ma a yayata mutane su ga cewa Afafa da Tinkan duk sun dawo Kano. Ba a buƙatar mutum ya sake tafiya can gurin domin ya wani abu. A nan Kano zai zauna abinsa, an samu rangwame, kana za su ƙara samun abin yi. Na shugabanci ko na gudanarwa? Gudanarwa akwai ƙwararru da muka ɗauka. Daga cikinsu shi da muka zo ɗaya daga cikinsu ko kuma su biyu ga su. Shi wanda ya kawo mu nan gidan shine wanda yake kula da yadda tsare-tsare suke tafiya na tallatarwa da yayatawa. Mun zo kuma da babban jami'i wanda shi ƙwararre ne a cikin gida da waje, wanda shi ne yake kula da sha'anin gudanar da aikin, wato yadda ake sarrafa kawo kwantena da yadda ake fitar da su, shine aikinsa a nan ya ƙware. Muna da wanda suke fannin mulki, muna da fannin kuɗi, muna da fannin sayan kayayyaki ma, muna da fannin iri daban-daban na tsare-tsare na kallo yadda za a yi nasara. Wato kullum ana duba a ce a yau ɗin da mun wayi gari misali akwai wanda suke gasa da mu, wato a turanci competition kenan. Waɗannan ana duba a ga cewa me suke yi, me suke yi wanda mu za mu iya yin fiye da nasu. Idan suna ba da abu a ₦10, mu za mu iya bayarwa a ₦7 ko ₦6. Idan suna yin abu cikin kwana a wata ɗaya, mu za mu iya yi cikin wata kwana 2 ko kwana 3. Idan suna yin kaza da kaza, irin yadda dai mutum zai zama in an magana tashar Tsandauri ta Dala zai ga cewa baya da gurin zuwa sai tashar Tsandauri ta Dala. Muna kan kawo akan wannan, saboda haka muna gudanar da aiki akan ka'ida ta duniya, wadda ka'idar duniya ita ce sha'anin ƙasa da ƙasa dole doka ce ta duniya. Akan wannan ka'idar muke kai kawo. To alhamdulillah kullum muna tare da su, kamar yadda na faɗa kafin mu baro ofis yau waɗansu suna can suna jira, kullum suna zuwa. Muna kira wanda bai zo bai daure ya zo domin gani da ido, gani ya kurji. Ka zo ka gani, ka ga yadda ake, ka ga abin da muka tsara, ka zo ka ga irin abubuwan da zaka iya cin gajiyar su, ka ga irin gudunmawar da zaka muke bayarwa ta tashar Tsandaurin da muka ta Dala, kai kuma ga ta yaya za mu yi haɗin gwiwa da kai ko ke ko ku, kar wanda ya kasa a gwiwa, domin gaba ce da muke ciki. Kullum mutane suke shigowa daga gurare daban-daban daga duniya. Idan aka yi wasa, duk da muna faɗin girman gurin namu yana da girma ƙwarai da gaske, duk da girmansa yadda Kano take da maƙwabtanmu a cikin Najeriya da maƙwabtanmu a ƙasashen da muke maƙwabtaka da su wanda suke ba su da fuskar ruwa, duka harkokinsu ta nan gurin ne. Kuma dama mun yi da wannan a zuciya cewa muna da maƙwabta wanda kamar yadda aka yi kasuwancin Sahara na da za a dawo da shi yanzu. Da girma Muhammadu Buhari ya zo ya shimfiɗa titin jirgin ƙasa daga Kurmi zai wuce ya tafi Ɗanbatta, ya wuce ya tafi Daura, ya wuce cikin Nijar. Kuma akwai al'amura da dama na inganta tattalin arziki wanda shi mai girma Khadimul Islam ya riga ya yi a nan Kano. Waɗannan al'amura duk sun haɗu sun sa Kano ɗin nan shine kowa yake kawo hari ya zo ya kawo cafaye. Kar kana Kano kana zaune ka bari har waɗansu zo su cike guri. Muna kira kowa ya azama ya zo wannan tasha ta Tsandauri domin ya ga abin da yake dan damammakin da suke nan, ya ƙoƙarin kuma Ya samu rabansa. Allah cikin amincinsa ya ƙara riko da hannun shugabanmu, ya ƙara ba su nasara. Wannan gidan rediyo na Premier, Allah ya ƙara inganta shi, ya ƙara kuma biya wa wanda suka asasa shi buƙata. Ko ma'aikatan, Allah ya ƙara riko da hannayenku. Kuma mai girma Khadimul Islam da ya tsaya ya kai ya kawo wannan abu ya tabbata, shi ma Allah ya faranta masa. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, abin da ya shi muna masa godiya, domin da bai yi wannan titin jirgin dogon da ya gyara ba na tsohon, ya gyara tsohon yake yin sabo, da wataƙila muna nan muna ɗan tagumi.